Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta da ku danna mana subscribe da liking da kuma sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Badakala kashi na 12. Cikin farin ciki Sara ta ce, "Da gaske Delu? Kai, amma na ji daɗi da wannan taimakon da kika mana, Allah ya biya ki da gidan aljanna." "Amin," ta faɗa tana ɗaga taɓaryar ta sama suka ci gaba da daka. Suna haka Ramma ta shigo gidan. Sai da ta ƙare musu kallo kafin ta ce, "Yanzu dan na fita daga gidan shine har da mun gigiyar tsiya a gidan nan? To yayi kyau, bari Alhaji ya dawo gidan sai ki faɗa mishi abinda matar nan take yi, dan na tabbatar gulma kuke yi tunda ai ba ta zuwa gidan idan ina nan." Durƙusa Sare ta yi har ƙasa tana faɗin, "Dan Allah Hajiya ki yi haƙuri, na tuba, wallahi ba za mu sake ba daga yau, ki yi haƙuri ki min rai." Delu ce ta ce, "Kin ga Sarar, tashin ni zan tafi, kar na ja miki matsala ba da niyyar haka na shigo ba, amma dai ya kamata ki rage tsoron nan tunda miji ba shi ya halicce ki ba." Da kallo kawai Sare ta bi ta a zuciyarta kuma tana faɗin, "Dan baki san hal bala'in shi ba ne Delu akan matar nan tashi, ke dai Allah ya mana tsari da irin su Hajiya kawai." Don kuwa ta in har ta faɗa mishi tofa ya mata ƙaramin hukunci shine ya mata dukan tsiya bayan idon 'ya'yansu, shine ya mata gata kenan. Masifa ma ta ci gaba da yi, ai kawai munafurci ne ya kawo Delu tunda ba ta cika zuwa gidan ba, musamman ma idan tana gidan. Husaina da Hassana suna ɗakin Ramma, ɗaya ɗaya na gyaran ɗakin, ɗaya na shara. Su ma tana shiga ta balbale su akan basu gama gyaran ba tun lokacin da ta bar gidan nan fa ta haɗe su ta zagi son ranta. Da magariba Sarai da yan biyu suna zaune a ɗakin su, sai fitilar kwai a cikin da ke bayar da haske sarari. Sarai ce ta leƙo a hankali tsakar gidan ta ga babu kowa. Dawowa ta yi ta kalla Hassana ta ce, "Husaina, kin ga yi sauri kafin babanku ya shigo, ki tambayo min Delu, ki ce na ce yaushe ne tafiyar nan. Idan ta faɗa miki sai ki ce na ce ni ba zan je ba, amma ku za ku tafi tare da ita." To kawai Husaina ta faɗa ta tashi ta fita tana waiwayen ɗakin Ramma. Tana fita Alhaji Hassan kuma ya danno kai cikin gida kamar kullum, kai tsaye ɗakin Ramma ya nufa. Tana jin motsin shi ta fashe da kukan makirci. Nan fa hankalin shi ya gama watsewa, Ramma na kuka. Bai samu natsuwa ba har sai da ya ga ta yi shiru ta fara zayyana masa abin da ya faru kamar haka. "Gaskiya Alhaji, na gaji, na gaji da irin cin mutuncin da Sare ke min a gidan nan. Wai daga na sa kafa na fita shikenan sai na tarar da Sare da Delu a gidan nan suna ta cin nama na. A ƙarshe ma da na musu magana kar ka so ka ga rashin mutuncin da suka min ba. Da na ce kuma idan ka zo zan faɗa maka don ka shiga tsakanina da ita, amma wai sai Sare ta buɗe baki ta ce ai kai miji ne kawai ba ubangiji ba, don haka baka da wuta ko aljannar da zaka saka ta, don haka ni kawai ka rama min cin mutuncin da ta min gaban ƙawarta." Wani huci yayi ya ce, "Yanzu dama akan Saratu ne kike kuka haka? Me yasa zaki tsaya ki bawa kanki wahala? Na ga kina da damar da ke kanki zaki hukunta ta ko bana nan, amma ba komai za ta gane kuranta, wallahi za ta san ta taɓa ki a gidan nan. Yau zan ga wa ya ɗaure mata gindi a garin nan." Fitowa ya daga ɗakin ta biyu bayan shi tana ci gaba da rera kukan iskanci. Shi kam ɗakin shi ya shiga ya ɗauko bulalar fata ya nufi ɗakin Saratu da ita. Suna zaune ita da Usaina, sai ko ya faɗo ɗakin kamar an turo shi yana faɗin, "Ina kike mara mutunci, har ni zaki wa fitsara a gida?" Bai tsaya komai bai rufe ta da duka da wannan bulala, kamar yadda ta faɗa wa yaran cewa babu ruwansu duk abin da suka ga mahaifinsu na mata. Wannan dalilin ne ya tilasta wa Hassana miƙewa ta fito daga ɗakin tana zubar da hawaye. Karo ta ci da Ramma da ke shirin shiga ɗakin wanda ya sa kafaɗar ta haɗu. Kashe Hassana ta yi da mari tana faɗin, "Don ubanki ne zaki bige? Ai ba ni nake dukan uwar taki ba, ubanki ne, gashi nan idan zaki rama mata ne." Ɗauke hannunta ta yi daga kunci ta raba ta za ta wuce. Ramma ta sake cewa, "Ko da yake ma ai ba yan halak ta haifa ba, shi yasa babu mai jin zafin abin da ake mata duk cikin ku." Dab da ƙofar shigowa gidan ta tsaya tana kuka cikin sanda. Husaina ta shigo don kar kowa ya ji shigowarta, amma tana dosowa ta ji ihu mahaifiyarta. Da gudu ta banko kai tana shirin zarcewa ɗakin. Da ƙarfi Hassana ta riƙe ta gam tana faɗin, "A'a Husaina, kin san fa abin da iya ta faɗa mana, dan Allah ki bar su." Fisgiya ta cikin zafin rai tana faɗin, "Dalla malama ni sake ni, haka kawai muna ji muna gani sai ya kashe mana uwa bayan ba wata tsiya yake tsinana mana ba." Sosai take sake riƙe ta tace, "To me zamu yi? Idan kin shiga zaki rama mata ne ko kuma zaki masa magana ne ya ji? Kawai ki bar shi, idan ya gaji dukan ta ai zai dakata." Cikin ɓacin rai da tafasar zuciya ta zauna ƙasa daɓas ta fashe da kuka ita ma, kuma har lokacin Hassan bai daina dukanta ba har ta kai ta yi shiru. Suna haka cirko cirko suka ga ya fito daga ɗakin yana ta bambami. Husaina kam da harara ta bi shi ta miƙe suka shiga ɗakin da gudu. Zaune suka same ta rakuɓe da bango sai shishshika da take yi kamar yadda suka saba. Hassana ce ta rungumo ta tana jijjiga ta tana faɗi, "Ki yi haƙuri iya, ki yi haƙuri dan Allah, komai zai zama tarihi wata rana."
Suna haka kuma Sule ya shigo da sallama ɗakin, jiki a matuƙar sanyaye sai ledar da ke hannun shi. Hassana kaɗai ta amsa mishi kafin ya zauna gefen sai miƙa wa Husaina ledar hannun shi. Sai lokacin Hassana ta ce, "Sule, kana lafiya kuwa? Na ganka kamar baka lafiya." Ajiyar zuciya sarki ya kalle ta ya ce, "Lafiya ta lau Hassana, na zo zan shigo ciki na ji hayaniya da sautin iya, shi yasa ban shigo ba. Tunda ban ga abin da zan iya yi ba." Husaina ce ta kalle shi ta ce, "Wai har kai ma da kake namiji baka taɓa ji a zuciyarka ba, kana so ka ɗauki tsohon nan ka nuna wa sama shi sannan ka sauke ƙeyar shi ƙasa? Gaskiya ni na fara gajiya." Kallon ta ya zai yi magana, Sarar ta miƙe saboda tuna abin da ya faɗa mata da zai fita cewa ta kai mishi abincin shi yanzu nan. Ganin ta fita ta bar musu ɗakin yasa suka yi shiru kawai. Sai bayan kwana biyu Delu ta shirya tare da su Hassana suka nufi wajen malamin nan, shi ma kuma Aradu Saratu ta tara da kai domin babaransu ake suna fita ba. Haka Delu ta tafi da su wajen Malam Rabi'u. Sam a ranta babu mummunan nufi sai na son taimaka musu, amma sai gashi tunda malamin ya ɗora idon shi akan Husaina sai yawun shi ya tsinke. Ta wani fannin ya faɗa musu gaskiya kam da cewa asiri ne aka musu don kar su yi aure. Ta wani ɓangare kuma batar da su yayi da ya ce akwai maganin da zai bayar su yi aiki da shi, amma dole Husaina ce za ta dawo gobe ta karɓa. Ba musu suka juyo suka dawo gidan. Yau ma Hassana da Husaina shegen duka suka sha wajen baban saboda fitar da suka, amma hakan bai hana ta komawa ba washe gari da magariba kamar yadda suka yi da malam. Wannan zuwan kuma shi ya wargaza duk wani tanadi da tattali da ta jima tana wa kanta. Duk yadda ta so bijire masa bai ba ta dama ba saboda ya nuna mata ƙarfi, kuma tun farko ya riga da ya ci galaba a kanta. A wannan zuwan ne Malam Rabi'u ya raba ta da mutuncinta ta hanyar yin kace-kace da shi. Da ƙyar ta kawo kanta gida tana kuka, amma kuma sai ta ƙi yarda Saratu ta san abin da ya faru, sai yar uwarta kaɗai abokiyar shawararta ta faɗa ma. Hassana ma ta shiga damuwa har ta kusa ta tafi ta tashin hankali, amma haka suka dinga ɓoyewa har lokaci ya dinga gangarawa. Cikin hukuncin Ubangiji kuma sai Allah ya fito musu da maza. Ɗaya ɗan abokin babansu ne ya ce yana son Hassana, sai wani mai mata biyu da ke nan unguwarsu ya ce a bashi auren Husaina. Dama mahaifinsu ya da su kamar yadda yake faɗa, don haka ba a ɗauki lokaci ba aka ɗaura musu aure, kowace ta shiga ɗakin aurenta. Husaina dai dama ba nisa aka yi da ita ba daga gidan iyayenta, dan daga gidan ana hangen gidan nata iyayen. Sai dai kuma a wannan rana ta ga tashin hankalin da bata taɓa gani ba a tsawon rayuwarta. Don wannan daren nata na farko, daren tunan asiri, tashin hankali ya zama mata sam. Salisu bai mata da kyau ba a wannan rana, ko na ce dare, domin kuwa dukkan mutuwa ya mata tare da yi mata saki har uku. Daga shi har ita da sauran matan shi babu wanda ya yi bacci. Kumfar baki kawai yake yana faɗin shi taimakon su ne ya yi aure ta saboda ganin ta jima babu aure. Ashe dai da dalili shi yasa ba su samu miji ba. Tunda dukun safiya ya shiga gidan mahaifiyar shi da ke haɗe da nashi gidan, kaf ya kwashe ya faɗa mata abin da ke faruwa. Nan fa ita ma ta ɗora ta kalar tijara tana sababi abin ka ga sanyin safiya da sannan wanda ya san unguwar Ɗan Gulbi ya san unguwa ce da babu sarari sosai. Hakan yasa kowa kamar har gidan shi aka je aka faɗa mashi, saboda yadda mutane da yawa suka fito kallon kwam. Kamar a tatsuniya haka Salisu da uwarshi suka dinga watsu yan kayan da aka kai wa Husaina, wacce ita kanta suka turo ƙeyar ta waje. Banda kuka babu abin da take, kamar za ta haɗe zuciya ta mutu. Ga shegen dukan da ya mata wanda ya sa jikinta yin tsami. Labari ne ya samu mutanen gidansu, su ma suka fito don jin an ce da Husaina abin ke faruwa. A lokacin tana tafiya a hankali za ta zo gidansu. Tana zuwa ƙofar gidan, Hassan ya tare ƙofa ya ce, "Gidan nan kike nufin shiga? Ai in kin ga haka ta faru to babu raina ne. Don haka tun wuri ma ki san inda dare ya maki, dan ni ba a zina aka haife ni ba, kuma duk zuri'ar mu babu mazinaci. Don haka wallahi ba zan haifi karuwa a gidana ba." Rama da ke daga cikin soro ta ce, "Alhaji, haihuwar karuwa na nawa kuma? Ai sai dai kara kara, amma kam ka riga da ka haife ta. Ai kuwa ba dai a gidan nan ba wallahi," ya faɗa lokaci ɗaya ya kalli Husaina daban da kuka babu abin da take. Ya ce, "Za ki ɓace min da gani ko sai na ci uwarki a wurin nan? Ƙur'ani ba za ki shiga gidan nan ba. Idan kuma uwarki ce ke sa ki duk iskancin to ki faɗa min sai na turo miki ita ku tafi tare." Zubiya ta yi kan gwiwoyinta cikin tsananin kuka, ta haɗe hannayenta ta ce, "Dan Allah baba, dan annabi ka dubi girman Allah ka bar ni na shiga gida. Baba, bana da abin da zan je, bana da inda zan je idan na bar nan. To ni ina ruwana? Wannan matsalar kice ba tawa ba. Da kike iskancin baki tuna da irin wannan rana ba." Saratu na ƙofar ɗakin ta tana hango duk abin da ke faruwa daga nan. Kuka take tana addu'a tare da tunanin yadda aka yi haka ta faru. Tana cikin wannan tunani ne ta sake jin ihun Husaina, wacce Ramma ta sake miƙo wa Hassan wani ice daga nan suran wanda ake ajiyewa saboda Lokacin damina ya fara jibgarta a filin Allah yana faɗa, ki je ki karuwanci mana, wannan ke ta shafa ba ni ba, dama karuwar gida ce ba mu sani ba ne. Lokacin ne Saratu ta fito tana kuka tana bashi haƙuri, amma a ƙarshe sai ya ce ta zaɓa ko zama da shi ko da ‘yarta. Buɗar bakin Saratu cewa ta ita fa ‘yata ce da ta fito daga jikina, ko ka manta da karin maganar nan da ake cewa namiji goma ba uba goma ba ne. Zan yi farin cikin ƙarar da rayuwata a tare da ‘ya'yana, don haka na zaɓi na tafi tare da ita duk inda za ta saka ƙafa. Kama Husaina ta yi, amma sai ta sake sulalewa tana kuka ta ce, a'a inna, ban cancanci ki ruguza rayuwar aurenki ba a kaina, shekarar 34 tare, ba zan yarda yau na zama silar rugajewar shi ba. Komai da ya faru laifi na ne, ni ma kuma ba zan taɓa bari taki rayuwar ta lalace ba, dan ni tawo rayuwar dama ta jima da gurɓacewa tun da na shigo gidan mahaifinku, don haka ba zan taɓa barin ki ke kaɗai ba bayan ban san ina za ki je ba. Hannayenta ta riƙe sosai ta ce, inna ki yi haƙuri ki bar ni na tafi, na miki alƙawarin kare mutunci na, sannan zan dawo nan ba da jimawa ba. Inna yanzu ran baba a ɓace yake, zuwa lokacin da zai huce zan dawo, na san zai karɓe ni. Sun jima suna wannan misali yawon kafin Husaina ta saki hannunta ta fara tafiya. Za ta bayan Hassan, bayan ta Hassan ya ce idan har ta fita ba da yawun shi ba Allah ya isa. Juyowa Husaina ta yi ta ga tabbas mahaifiyarta fa idan ta sun rufe, hakan yasa ta kalli gabanta ta ara na kare da gudu ta ratsa mutanen da ke kallon su ta bar wurin. Saboda a lokacin akwai kula da haƙƙin maƙwabtaka ya sa wani makwabcinsu ne ya bi bayan ta ya tafi da ita gidan shi. Kwana Hassana 8 a gidan nan babu wata matsala, babu wani abu da mutanen gidan ke nuna mata na kyama ko bambanci. Duk da Saratu bata zo ta ganta ba, saboda tun ranar da abin nan ya faru doka mai tsanani Hassan ya kafa mata, wanda yanzu ko abincin gidan baya bata, sai Sula ne idan yayi fafutuka yake kawo mata, sai Sula ne ke ziyartar Husaina ya ga halin da take ciki. Haka ma yar uwarta Hassana ta zo ta ganta. Ana haka kuma sai wata matsalar ta kunno kai, domin kuwa ciki ne ya bayyana jikin Husaina. Bayan ta tabbatarwa da kanta tana da ciki shigar wasu watanni da suka gabata, sai kawai ta yanke hukunci a kai. Da asuba ta bar gidan Malam Yakub ta shiga gari, don a tunaninta ba ta da ciki ma aka wulaƙanta ta, bare yanzu a san tana da cikin banzan malamin nan. Yawo take babu wurin zuwa, wanda a lokacin kuɗin mota kawai take nema da zai kai ta dubba wajen dangin mahaifiyarta. Komai rashin daɗin can ɗin zai fi mata, amma sai gashi har magariba ta mata bata ma samu abin da za ta saka a bakinta ba, don duk wanda ta nema taimako sai an mata kallon tsaf, ganin ta zaune da kyau tsaye da kyau, amma tana neman taimako don mutuwar zuciya, don haka babu wanda ya yi yunkurin taimaka mata. Tana cikin yawo ta haɗu da wani babban mutum na ta nemi taimakon shi, amma sai ya nuna mata idan ita ma za ta taimaka masa sai ya taimaka har da wurin kwana ma. Miƙewa ta yi daga durƙushin da ta yi ta juya baya za ta tafi, hawaye ne suka fara mata zariya a ido, inda kalmar mahaifinta ke dawo mata a ƙwaƙwalwa ta cewa ki je ki karuwanci mana, wannan ke ta shafa ba ne ba, dama karuwar gida ce ke ba mu sani ba ne. Wannan magana ita ta tsaya mata a rai sosai, inda shedan ya kuma ya raɗa mata tashi rubar a kunne. Jiyowa ta yi da sauri wajen mutumin ta same shi yana shirin tafiya. Tana zuwa ya ce, ke yade me kika dawo yi? Na yarda. Abin da ta faɗa kenan, kuma wannan kalmar ita ce duk wani makulli na ruguza rayuwarta. Shi dai dama ɗan tasha ne na gaske, yana ɗaukar ta daga nan wata unguwa na fada ita inda matattara 'yan bariki ne kara, wani fili ne da duk wata karuwa ko karuwi ke zuwa a nan. Suna zuwa ya afka da ita wata bukka, don dama ba ɗakunan da ba sa wuce na kara. Sai da ya fara cika mata cikinta da gasasshen nama, ta sha ruwan randa, sannan suka yi abin da ya kawo su. Farkon al'amarin Husaina ta ji wani irin da ita ga matuƙar kunya da ta hana ta tabus, amma bayan komai ya kammala ta kalle shi take shi dan ya cire mata duk wata kunyar da take da ita. Malam Yakub da Sule ne suka shiga neman ta, amma shiru, bai ma yarda Saratu ta san bata nan ba har sai da aka kwashe kwana 5 tunda ya sanar da ita ta tashi hankalinta. A lokacin ne fa duk wasu tsofaffin ciwuka da take fama da su wanda basu bayyana ba sai suka fara bayyana sosai. Take jin jiki, Sule kuma na fama da ƙoƙari wajen samar mata magani na gargajiya. Ba a rabu da Bakar ba an haifa abu. Alhaji Hassan shi ma sai ya sami haɗari a hanyar shi ta zuwa kasuwa, gawar shi kawai aka dawo da ita gidan. Tashin hankalin da suka gani a ranar bai misaltuwa. Duk ƙoƙarin Sule na ganin mahaifiyar shi bata san halin da ake ciki ba, abin ya ci tura, don koke-koken Ramma da 'ya'yanta Barira da Haramatu shi yasa ta san me ke faruwa. Na ita ma jiki ya mutsi, aka gaza gane kanta. Tsawon kwana 14 ɗin da aka yi na rasuwar Alhaji Hassan, Saratu bata san me ake yi ba, sai da makwabta su suka taimaka aka kai ta asibiti. Jinya take sosai inda ake kula da ita a asibiti. Wasa wasa sai gashi ta kwashe sati 2 a asibitin. Bayan an sallama ta kuma sun dawo gida da kwana 6 aka yi wa Hassan sadakar 40.
A ranar kuma a gaban mutane Ramma ta nemi 'yan uwan Hassan da magana a raba gado tun da an yi 40. Duk da abin bai ma kowa daɗi ba, amma da yake ta riga da ta dasa musu shakkunta a zuciyarsu yasa suka amince da magana. Bayan kwana 2 da faruwar haka, Ramma ta yi wa Sule kurciya ta bar gida gaba ɗaya. Wayar gari aka yi babu shi, babu dalilin shi. Abin bai tashi hankalin Saratu ba sai da aka kwashe kwana 3. A haka kuma Ramma ta tilasta aka raba gado, duk da a lokacin akwai ƙarancin ilimin addini. An raba gado, 'ya'yanta sun samu rabansu, inda Saratu aka bata abin da ko kashi ɗaya na mace ɗaya bai kai ba. Wannan bakin cikin da kuncin ya sa Saratu ita ma cewa gagarin kuna. Haka ita ma aka yi nata makokin, inda abin da aka basu ya zama ƙarƙashin kulawar Hassana. Duk abin nan da ke faruwa, Husaina na cikin gari, inda gaba ɗaya ta lalace ta zama karuwa mai lasisi, duk da ba kowane lokaci take zaune garin Maraɗi ba, don wasu lokuta mawaƙa suna ɗaukar su su tafi da su wani gari da ke Najeriya da ake kira Hirji. Cikin jikinta kuma magajiya uwar karuwar ta so a zubar da shi, amma ta ce a'a. Da haka ta dinga renon cikin. Kusan a wannan lokacin ita ce karuwar da wasu suka fi nema, suna bayar da kuɗi masu yawa don su kwanta da ita saboda tana da ciki. Sai da cikin ta ya tsufa ta aje harkar na ɗan lokaci har sai da ta haihu. Namiji ta haifa wanda mata masu zaman kansu suka yi babban bidiri, mawaƙa suka baje nasu kolin, daga ciki har da irin su marigayi Sa'adu Bori. Ranar suna an kwana ana cashewa, daga ƙarshe dai yaro ya ci sunan Labaran. A cewar Husaina, shi ya fi kowa ba wa gidan karuwan tallafi, don haka ya cancanci a yi mishi takwara. Duk da a lokacin ta samu labarin mutuwar mahaifinta, amma sai ta ce Allah raka taki gona. Rasuwar mahaifiyarta kaɗai ta girgiza ta da ta samu labari, amma duk da haka bata je gidan ba saboda ta ce ba ta son sake ganin unguwar ma. Haka ma wajen Sule, tafiya kawai yake, yunwa na ci, kishin ruwa na ci, domin duk abin da yake samu ya sa a cikin shi ba isar shi yake ba. Hasali ma ba komai ne yake samu mai kyau ya ci ba. Haka yake tafiya ba in ba ya galabaita sosai, ya jikata ta yanda ya fita hayyacin shi. Haka Sule ya ɗauki tsawon lokaci yana tafiya ba tare da ya san inda yake saka kafarsa ba har tsawon wata 2. A cikin tafiyar shi ne Allah ya haɗa shi da wani mutum mai kirki, ɗan kasuwa mai sunan Algabit. Mutumin Agadez ne kuma hamshakin mai kuɗi. Yana kan raƙumin shi ya ga Sule na tafiya kamar gunki. Kallo ɗaya masa ya tabbatar yana tare da ƙishin ruwa da kuma yunwa da ma gajiya, don kuwa har kafafun shi sun kumbura kamar na mai tsohon ciki saboda tafiya. Tsayar da raƙumin ya yi, don a wannan lokacin shine abin hawan kuma mai daraja gare su, duk da akwai mota a lokacin, amma dai bata dame su ba kamar raƙumi ko kuma moto. Sai da raƙumin ya durƙusa har ƙasa ya sauka ya tunkari Sule. Kada gaban shi yana mishi magana da gurɓatacciyar Hausar shi da ya ɗan kama wajen yawon kasuwancin shi a bakin Hausawa. Ganin kallon shi kawai yake ya tabbatar ba lafiya yake ba. Hannun shi ya kamo ya zo kusa da raƙumin shi, ya ɗauki agalan buzun sallah da gorar ruwa da kuma wani ɗaurin abu a cikin fata. Gefe suka koma ƙarƙashin wata bishiya, ya shimfiɗa agalamin ya zaunar da Sule. Ruwan ya fara bashi aiko da sauri ya fisga daga hannun shi ya kafa baki, bai sauke ba sai da ya shanye. Da mamaki da kuma tausayin shi ya zauna kusa da shi ya buɗe wannan ɗaurin, ashe akushi ne a ciki da abinci. Nan ma abincin nan ya ci sosai kafin ya sake bulbulo mishi ruwa a yar babbar jarka da ke ɗaure da raƙuma. Tare ya tafi da shi a ɗora shi akan raƙuma. Idan daidai ya yi siya da zango, da safe su ci gaba. Kwana 17 suka ɗauka kafin suka isa garin Agadas. Haka ya sauke Sule gidan shi da taimakon iyalin shi, inda ya samu limamin unguwarsu ya zo da shi har gidan ya nuna mashi Sule. Daga lokacin aka ɗora shi akan magani da roƙon Allah. Allah maji roƙon bayansa, sai gashi cikin wata 2 Sule ya samu lafiya ya dawo kamar yadda yake. Algabit dama 'ya'yan shi mata ne suka fi yawa, don haka sai ya riƙe Sule kamar ɗan da ya haifa. Tunda jiki ya yi kyau, sai Sule ya ɗaura ɗamarar neman kuɗi don ya je ga ahalin shi ya tallafe su. Haka yasa duk safe ta Allah yakan shirya ya fita kasuwa. Lokuta da dama dakon kayan mutane yake ana biyan shi kuɗi kaɗan. Wani lokacin kuma idan kayan manyan 'yan kasuwa sun zo sai su sauke kayan a biya su. Da irin wannan ƙoƙarin nashi ya fara tara kuɗin komawa gida. Duk lokacin da zai fita, idan Algabit ya tambaye shi sai ya ce zai je zaka gari ne kawai. A haka wata rana Algabit ya sake komawa fatauci. A lokacin ne Sule ya fahimci wani ha'inci da ake mishi idan baya nan kuma a cikin gidan shi babbar 'yarsa Ziya'atu, wacce gaba ɗaya shekarunta ba su haura 16 ba, tana ganin ya bar garin ita ma za ta fara nata yawon don jin daɗin rayuwarta. Kuma mahaifiyarta Zaha ita ke ɗaure mata gindi tana ba ta umarni. Babban tashin hankalin shine wani lokaci har takan iya kwana ba gida ba. Nan yayi niyyar sanar da mai gidan idan ya dawo, domin kuwa babu mai zarginta. Dai idan ta tashi fitar takan yi shiga ta kamala sannan ta yi nesa da gidan.
Bayan Algabit ya dawo, tuni sauran yaran da ke taya shi kasuwanci suka riga shi isuwa tare da sauran raƙuman da ke ɗauke da kaya. Da haka kai tsaye ya wuce kasuwar garin don a sauke wannan kayan a raba wa ƙananan 'yan kasuwa. A nan fa ya yi kicibis da Sule a cikin masu sauke kayan. Wannan abu shi ya burge shi a tare da yaron, ya kuma ji ya yarda da shi ba ko kokwanto. Hakan ne yasa ko da suka iso gida bai ba wa Sule damar faɗin abin da ya niyyar faɗa ba. Ya ce ya ɗora shi akan harkokin shi, yanzu ya zama kamar magajin shi, zai dinga tafiyar da komai. Wannan karamcin da ya wa Sule ya sa bai iya faɗin komai ba saboda kunya. Ba ɓata lokaci Sule ya dirmiya cikin kasuwanci, ya fara sarrafa dukiyar yadda ya kamata. Sai Allah ya yi wa Sule baiwa ta nasibi ta yadda duk abin da ya taɓa yakan hauhawa. Cikin wata 3 sai ga shi kanshi Algabit na mamakin yadda dukiyar take bunƙasa. Sai kawai ya sake yarda da shi ta yadda wata rana, ranar Alhamis, ya shirya cewa mutanen gidan zai yi wata 'yar gajeriyar tafiya ya dawo. Fatan alkhairi suka mashi, amma babu wanda ya san tunanin shi ya bashi wani abu. To, masu sauraro, a nan za mu.